Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To jama'a, ga saƙo nan daga Shehu Ɗahiru Bauchi akan wannan abubuwa da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa game da wannan muƙabala da aka yi da Abdul Jabbar. Idan ba ku manta ba, wasu daga cikin ɓangarori na malamai, wato kamar su irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da su Sheikh Aminu Daurawa da kuma wasu daga cikin manya-manyan malamai, ba su goyi bayan da farko a zauna da Abdul Jabbar ba. To ga dalilin da yasa ba su yadda ba tun farko dama, saboda wannan bidiyo da za mu sa muku, wato saƙo ne daga Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna roƙon ku da ku sharing wannan posting ɗin zuwa wasu group ɗin daidai gwargwado. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da fitintunu. Idan ba ku manta ba, Abdul Jabbar da ya dawo yana da da'awan cewa wai shi ya zo ne saboda ya kare Annabi. Shi awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ke kare shi, kuma babu wani wanda ya isa ya fito ya ce wai shi ne zai iya kare Annabi. Annabi ya wuce nan. Kuma sannan idan ba ku manta ba, a cikin maganganu da Abdul Jabbar yake yi da har malaman suka hana a yi muƙabala da shi tun farko, babban abin da suke gudu shine, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyo da za mu samu ku yanzu, suna gudun kar a dinga maimaita sabo, maimaita sabo sabo ne. Kuma gashi lamarin yana ta karaɗe social media. To jama'a, ga bidiyon nan za mu samu ku. Sannan muna roƙon ku ku tura zuwa wani group bayan kun yi mana comment da shin wani hukunci kuke buƙata a yanke ma Abdul Jabbar game da wannan katobara da ya, domin kuwa hukuncin da ya kala uku ne. A matsayin shi na malami wanda kuma akan ɗan ji shi, wanda za a iya kiran shi da malami a da, ko kuma maya aka ce dai oho. Wasu suna tunanin cewa ba kashe Abdul Jabbar ya kamata a yi ba, ya kamata ne a kashe shi da ran shi. Ma'ana za a hana shi duk wani abin da ya shafi bayani, ko kuma ya fito duniya ya yi bayani, ko kuma majalisin shi, ko ma wani abu a zamana cewa gawa da rai. Wasu kuma suna cewa a'a, abin da ya fi kamata shine a kashe shi. Wasu kuma suna ganin a'a, ai tunda wai ya zo ya kare manzon Allah ne, to wai ai wannan ba kisa ne hukuncin shi ba, sai a bi shi tiryan tiryan. To jama'a, wannan dai gare ku, kar dai ku manta ku sharing zuwa wani group. Muna godiya da ziyara. Ga dai bidiyon kamar haka.
Wannan kenan. Sannan yan uwa, zan so ne magana kaɗan dangane da abin da ya faru a Kano na zaman da aka yi na muƙabala da shi wannan mutumi wanda ya faɗi maganganun ƙazanta dangane da zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane da sahabbai. Haƙiƙa dama abin da malamanmu suke tsoro suke, wato abin da malamanmu suka ji a kiyaye na mutuncin Annabi, wa kalmomi ne waɗanda ko ordinary musulmi aka zauna aka ce wai an ci mutuncinsa da su, kuma ana so a yi zaman tantancewa cewa laifin nan da gaske ya aikata ko bai aikata ba. Ƙazantar da aka gogawa ordinary musulmi da wannan kalmomi na batsa, da gaske ne ko ƙarya ne, ba yau musulmin adalci ba, inda musulmin kirki mumini ne. Jama'a, yau a ce wai mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya zama abin shakkan da sai an zauna an tantance a faɗa a ce ya faɗa. Wato na tabbata wannan da shekaru da yawa ne bayan zamanin daulolin musulunci, ba wanda zai annabi wannan bakar magana a zauna da shi. Ba a taɓa zama da mai zagin manzon Allah ba, ko cewa shi ba haka ya gani ba, ba a zama da shi. Amma wannan abin takaici ya faru a zamanin da tunda ba daular musulunci ba ne, daula ce ta demokradiyya. Amma ko demokradiyyar bata ba da daman ka ci mutuncin ordinary ɗan ƙasa ba, barantana abin da 'yan ƙasa miliyoyi suka ɗauka a bakacin rai da mutuwa shine zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kalmomin ma a ce ana maimaita su a social media, wallahi wannan malamai suka guda suka ce, waɗanda suka ce zaman ma bai da amfani a zauna da me zagin annabi. In wata matsala ta ilimi ya kawo, bismillah, amma zagin manzon Allah, yanzu haka in ka buɗe social media, in ka ga baƙaƙen maganganun da ya faɗa waɗanda kafofin yaɗa labarai na duniya ke maimaitawa cewa ya kasa kawo inda aka ce wa annabi kaza, a faɗi ƙazanta. Ma'ana da ba a zauna da shi ba, ko yiwuwan yana da gaskiya kenan a wayannan baƙaƙen maganganu da ya gaya manzon Allah. Wannan akwai cin mutunci da yake irin wannan? Wallahi yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi Allah baya yafi taɓa annabinsa.
Yakan ɗaga kai akan komai, amma kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko abincinsa ka zaga ba shi ba, wallahi sai Allah ya tsine, sai ka halaka kenan. Kuma inda a daular musulunci ne, hukunci kisa ne ake mutum. Abincin da yake ci yake sha'awa, ka zagi abincin bayan ka sani, ko a wannan ba za a barka ba. Barantana kuma ce wai zatin jikinsa ko akhlaq nasa ko mu'amalarsa. Yan uwa, wannan ba ƙaramin abin tsoro ba ne. Yanzu in ka buɗe, in ka ga kalmomin da ake nanatawa, ya faɗa cewa ya kasa tabbatar da wannan kalmomin. To maimaita kalmomin ma cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗin ji ne da su ba, bai kamata ba. Ƙasa da ƙasa da sama ba za ta iya ɗaukan a zagi annabi ba. An ta cewa waɗansu suna nan suna cewa Allah uku a Kano da sunan Kiristoci ne a Najeriya ko ina, waɗansu suna cewa kaza, amma duk wannan bai zama ba shine wani abu ba, saboda an san inda suke dama. Amma taɓa zatin manzon Allah ba a yafe wa mai sallah da mara sallah, kowane ne. Yanzu waɗanda suka zagi annabi a baya, waɗanda ba musulmi ba, sallallahu alaihi wasallama, tun dai da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam har magana da nake yi, wallahi ba taɓa masa zagin da aka masa wannan mutum ya masa Kano ba tun da aka aiko annabi Muhammad. Kafiran da suka zuwa da shi a Makka ba su zage shi wannan zagin ba. Munafukan da suka tsane shi a Madina ba su taɓa zargin sa da wannan kalmomi na batsa da wannan mutumin ke faɗi ba. Maƙiyansa ne ko munafukan Yahudawan Madina ba su taɓa zagin sa da wannan zagi ba. Sai ya wani ya bayyana ya ce dukkan riwayan hadisan nan haka kazantan suke nufi, kuma a bari matasa suna ta binsa akan wannan, wai jihadi zai ɗanyi tabbatar cewa an zagi annabi. Ba taɓa jin zagin ba sai yau shi ya gane zagi ne. Wallahi tallahi wannan duk masoyin annabi an cuce shi. Wallahi mu dai an cuce mu, an cuce mu, an cuce mu. Jin wannan kalmomi dangane da annabi ba taɓa cutan mu kamar yadda aka yi na wannan ba. Wallahi ba abin da za ka gaya mana ya ƙona mana rai. Da iyayenmu ka kira ɗaiɗaiku ka zaga, wallahi ranmu ba zai ɓaci yadda ya ɓaci kan manzon Allah ba ko kusa ma, dan ba abin da yake annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye, Allah ka raya mu, ka kashe mu, ka tashi mu da son manzon Allah. Allah ya kaɗe wannan fitina. Kalmomin ma da maimaita su social media, wai ya giya annabi kalma kaza amma ya kasa nuna. To maimaita kalmar fa ba taɓa bakar magana irin wannan ba. Jama'a kiyaye, wallahi a kiyaye. Allah ya sauwaƙe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.